وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. Bayan haka, Saidi Muhammadu Nasir, Allah ya saka da alkhairi da waɗannan gwalagwalan jawabai. Allah ya gani yadda ka motsa zukatanmu ƙwarai da gaske, ka tayar mana da kwaɗayinmu na san ganin Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
Al-Imam al-Busiri yana faɗa a cikin hamziyarsa, yana cewa: laitani khassani lautahu khassani bi ru'yati wajhin zala an kulli man ra'ahu shaqaw. Yace ina ma manzon Allah yayi min wata alfarma ya keɓe ni da ganin fiskan sannan wanda duk wanda ya ga fiskar manzon Allah daga ranar da shi da tsiya har abada sun yi baran-baran. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda ake faɗan sa ɗin nan, sai ka ji kawai ana motsa maka wani irin shauƙi da baka da wani abu, sai dai ka ji kawai burinka kana son ka ga annabi. To wannan majalisi da aka yi a irin nan guri ne, idan ya zama na ka samu safa'i na ruhi, ka riƙe carbi da kyau, musamman ka yi wa annabi salati, saboda duk maganganun da aka faɗa za ka ji yadda suka kama zuciyanka. To ma'ana zuciyanka ta ɗan samu tarkiya, ta samu hawa. To daga ka tafi kana riƙe Annabi Muhammadu kana salati, Allah cikin ludufinsa, wa ma zalika alallahi bi aziz, sai maka fatahi da ganin Annabi Muhammadu cikin sauƙi. Abinda sai dai Muhammadu Nasir ya yi magana a kai, ya kawo kissoshin wanda suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin waɗannan manyan bayin Allah akwai wanda muke yin karatu da riwayarsa, al-Imam Warash, wanda za ku ji ana cewa muna karatu da karatun Warash. Dalilin da yasa ake kiran shi Warash, wani irin mutum ne mai hasken gaske. Allah ya yi mai haske, in ya zauna a cikin mutane zaka gan shi yana da haske sosai. To idan kuma ya zo ya buɗe baki zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, zaka ji kanshi kawai ya kama nan gurin gaba ɗaya, inda ka san an fesa turare. Almajiran sau ta rana sai suka tambaye shi, sai yake hakaito musu da sirrin da ya faru da shi. Ya ce wata rana yana kwance a ɗaki da shi da matansa a gefe, ya yi karatu ya kwanta ya yi wa manzo Allah salati. Kawai sai ya tashi sai ya ji kaman ana magana a cikin bakinsa, ana yin karatu a cikin bakinsa. Yana farkawa haka kawai sai ya ga kuma ba komai, amma sai ya ji kamshi ya dumama ɗakin ta ko ta ina. Sai ya tashi matansa yake ce mata, tashi tashi, baki ji ba? Ta ce wannan kanshi daga ina haka? Sai yake ce mata, ra'aitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ya qara'u fifiya, yanzu yanzu na ga Annabi Muhammad yana karatu a cikin baki.
sallallahu alaihi wasallam
To saboda albarkan manzo Allah ya zama na wannan karatunsa ya karbu, idan ya zo ya buɗe baki ya yi magana kawai sai ka ji kawai kanshi ya ɗumame ta ko ta ina. Ta kai wa idan mutane suna cikin rashin lafiya ko cikin kunci ko wani abu, in an kawo ruwa ya yi tofi aka shafa mara lafiya, lokaci ɗaya ya gama, saboda manzo Allah shi a cikin bakinsa yake yin karatu sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Suyuti, wanda yana da littafi akan ganin manzo Allah, Tanwirul Hulak, da yanzu aka gaya mana, fi jawazi ru'yatin nabi wal malak, akwai abokinsa mai suna al-Imam Sakhawi. Sai ya zama na san dan samu saɓani da shi da al-Imam Sakhawi, wanda in kana karanta littattafan su zaka dinga ganin sabanin da yake tsakanin al-Imam Suyuti da al-Imam Sakhawi. Wata rana sai al-Imam Sakhawi yake tambayar Suyuti, wai me na maka ranar da na je wajen ka kaki ka fito? Sai al-Imam Suyuti ya ce to zan gaya maka. Sai yake ce mai kuntu fi jam'iyyatin ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ina zaune ne tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai sa ka kira ni ka gaban zuwa. Ɗaya daga cikin manyan bayin Allah wanda yana zuwa wajen sarakuna irin masu mulki, masu kaza, masu mulki, yana zuwa kawai gaisawa da al'imamu Suyuti suka yi, ganin annabi da al'imamu Suyuti yake yi, saboda ya gaisa da mai zuwa wajen masu sarakuna da sauransu, sai da zama da al'imamu Suyuti kwana da kwanaki bai ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To wannan ba abun mamaki ba ne in za a kawo irin waɗannan kissan na wanda suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna da yawa. Kullum mun sha faɗa a wajen maulidi, akwai ɗaya da ake kiran shi Hasanul Banna, amma ba Hasanul Banna mai ƙungiyar Ikhwanul Muslim ba, a Hasanul Banna Alqari Al-Misri, makarancin Alqur'ani ne. Duk lokacin da ya zo ya zauna aka je shi aikinsa yana gaban raudar Annabi Muhammadu. Daga baƙi sun zo za su ziyarci manzo Allah, sai ce ku taho, kuna zuwa sai ya kama karanta muku Alqur'ani, yana karanta muku Alqur'ani.
Wata rana sai wasu baƙi daga ƙasan Bangladesh suka zo wajen Pakistan, Afghanistan ɗin nan, waɗannan ƙasashen sai suka zo suka ce za su ziyarci manzo Allah. Sai ce ku zo in karanta muku Alƙur'ani. Sai yana karanta musu faɗin Allah, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Yana karanta musu wannan abun sai suka ga yana ta maimaita wannan ayan, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Sai da ya karanta su 27 yana kuka. Bayan ya gama karantawa sai ya nutsu ya je ya ja gefe. Sai suke tambayin shi me ya faru, mun ga kana karanta aya kana kuka. Ya ce wallahi ina karanta ayar da na zo kan faɗin Allah, ya kai wannan babban annabi, mun aiko ka ka zamanto mai shaida, ka zamanto wato mai albishir da aljanna, mai gargaɗi akan wuta, kuma annabi kai fitila ce mai. Ya ce kawai sai Allah ya mai kashafi, sai ya ga annabi Muhammadu. Ya ce fara'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ya tamayalu min qira'ati. Sai na ga annabi Muhammadu ya tamayalu, annabi yana haka yana rangaji da karatu na. Kun san me karatu haka yake yi, kana karatu kana a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kana kai dama kana hagu. Yace shi kuma sai ya ga manzo Allah shi yake karatun, amma annabi Muhammadu ne yake rangaji yana kaiwa yana dawo sallallahu alaihi wasallam. Yace kawai can sai da yi so 27 sai ga manzo Allah yayi mai dariya, yayi mai haka da hannu, ma'ana anistamir, ci gaba da karatun. Sai ya ci gaba da karatunsa. Ya ce saboda yana maimaita ayan yana tsoron kar ya ci gaba da mai ya tsallake ayan kuma ya daina ganin annabi Muhammadu. To ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah inna silatallahi ghaliya, kayan Allah yana da tsada. To a cikin kayan Allah babu kayan da ya kai annabi Muhammadu tsada. Amma Allah rahmarsa tana da yawa, in Allah ya ga dama zai iya baka. Kamar yadda Sidi Muhammadu Nasir ya faɗa, a duk yanayin da Allah in yana son ka, kowane yanayi zai iya nuna maka annabi Muhammadu. A bakin fata, a jan fata, a farin fata, a kowane yanayi za ka iya ganin annabi. Masu cewa sai ka ga annabi Muhammadu a sifar da manzon Allah ya rayu da ita, wannan ba daidai ba ne. Saboda kyau a zahiri abin da malaman kyau suka faɗa, idan na zo na gaya muku sifofin manzon Allah, kowa kunnuwan ku ɗaya ne, abin da na faɗa ƙwaya ɗaya ne, amma kowa yadda zuciyarsa take sifanta mai kyau ɗin da bambanci. Da bambanci. Za in na ce maka annabi fari ne dogo kyakkyawa, yadda wanda yake kallon fari dogo kyakkyawa ya sha bamban da yadda wanda yake kallon fari dogo kyakkyawa. To waye annabin a cikin waye ga waye ne ya ɗauki sifan annabin hakika? To annabi yana sarayani, yana tajalli, ba irin sifar da ba za ka gan shi ba. Sai sa idan ka ga annabi a sifa wanda sifar ba ta yarda da kai ba, ka ji kai wannan sifa mara kyau zan ga annabi, to annabi ka gani, amma irin aikin ka ne ya jawo ka ga annabi a haka. Ma'ana kai ka ga kanka. Shine al-Imam al-Busiri yake cewa inna ma tajtalil wujuhu idza ma juliyat an mir'atiha al-asda'u. Fisaku suna bayyana ne, kaga fisaku kalkal idan an share tsatsan da yake jikin madubi. Kun san madubin dubarudu, abin da Bahaushe yake cewa madubin dubarudu, to haka annabi yake. Dubarudu shi ɗin nan wani wawa ne, yana da madubi a gidansa. Idan dubarudu ya zo ya yi wanka ya yi kyau ya kalli madubi, sai ka ji dubarudu ya ce ashe haka nake da kyau. Sai ya ta yaban madubi, Allah ya saka maka da alheri madubi, yau ka gyara ni na yi kyau. Madubi ne ya gyara shi ko shi yayi kyau? Shi yayi kyau. Washe gari kuma in ya je dukun dukun ya zo ya kalli madubi sai ya ce Allah tsine maka madubi, yau ka bata ni na yi muni. Me laifin madubi? Kansa yake gani. In yayi kyau kansa ya gani, in yayi muni kansa ya gani. To idan ka ga annabi, annabi shi kamar madubin dubaru ne. In ka ga manzo Allah da kyau, to kai ne kake da kyau, sai sa kyamarar ka ta hasko maka manzo Allah yana da kyau. Idan ka ga manzo Allah a wani irin yanayi, annabi yana nan a kyau ɗinsa kamar yadda madubi yake nan a kyau ɗinsa. Kai ne baka da kyau, sai ka ga manzo Allah ta cikin kyamarar ka mara kyau. Amma inda ka gyara kyamarar ka, ka wanke gilas ɗin zuciyanka fes, zaka ga annabi Muhammadu. To wallahi yan uwa, batun da sai kissa ɗaya da zan rufe muku da ita, ga Shehu Hadi yana zaune, wanda suke ganin cewa kaman mutuwa in an ce maka mutum ya mutu kamar an samu inkiɗa'i, wai ba za ka ƙara saduwa da na lahira ba. Mutuwa ba wani abu ba ne, mutuwa sunanta ƙaura. Kamar yadda za ka ƙaura daga nan ƙasan ka koma wata ƙasa, mutuwa haka take. Ka tashi ne daga gidan duniya ka koma gidan lahira. Ana samun kuma ittisali tsakanin gidajen guda biyu. Wanda yake son ya ga wannan, hatta masu inkarin ganin annabi su duba littafin malamin su Ar-Ruh na Ibn al-Qayyim, za su ga abubuwan mamaki yadda ake samun communication, tattaunawa tsakanin rayaye da matacce. Abu ne mai sauƙi a gurin Allah, ba wani abu ba ne. Mutuwa ba yana nufin karewa ba. Inda mutuwa karewa ne, kiyama ba ta da amfani kenan. To Wannan Shehu Hadi gashi shi yake ba mu labari daga cikin wata 'yar uwarsu da Allah ya mata rasuwa. Bayan Allah ya mata rasuwa, sai 'yarta ta yi mafarki da ita, take cewa 'yarta, ki je ƙasan gadona akwai kwano, a cikin kwanon nan za ki ga abu kaza abu kaza, kwanan ba nawa ba ne, ki ɗauka ki kaiwa wancan mai shi nata ne, abin cikin kuma ajiya aka bani, ki ɗauka wane ne mai shi ki mayar mai. Yan tana tashi sai take faɗa kama ni na yi mafarki da wancan kaza kaza. Can dai zuciyar ta kasa nutsuwa, sai ta je ta leƙa ƙasan gada, tana leƙawa sai ga kwanan kamar yadda matan ta gaya mata. Gashi nan ta buɗe ciki ta ga abin da ta gaya mata, tana ɗaukan kwanan ta kaiwa mai kwanan, ta ce Allah sarki, kafin ta rasu kuwa ta zo ta ara a hannuna, ta ce za ta dawo da shi. Dukiyan cikin ta ɗauka ta kaiwa mai shi. To idan wannan mamaci ne kawai adi yana da daman yi tasirifi ya samu shiga cikin mutane, me tsammanin ka da Annabi Muhammad? Da haka yan uwa mu riƙe manzo Allah, mu yawaita yi wa Annabi Muhammadu salati, bi iznillahi tabaraka wa ta'ala Allah bai warware mana wata rana. Duk ran da kaga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a mafarki ƙwaya ɗayan nan, to ka shaida kafin ka bar duniya, kafin ranka a ce ya fita daga jikinka, sai kaga Annabi guruguru, sai kaga manzo Allah guruguru. Ko da numfashin ka saura ƙwaya ɗaya ya fita, to wallahi zaka ga manzo Allah. To muna roƙon Allah ba dan halin mu ba, dan falalansa da kuma ƙaunar da muke yi wa Annabi da kuma albarkan faɗin manzon Allah cewar almar'u ma'a man ahabba, Allah ya yi mana luɗufi, ya yadda mana da muga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya yi mana wannan albarkan, ya yi mana wannan luɗufin ba dan halin mu ba, saboda isar manzon Allah. Sai dai Muhammad Nasir, Allah ya saka da alkhairi. Hakika wannan lakcin ta taɓa ni ƙwarai da gaske, ta taɓa ni, na ji abun yadda ya kamata. To muna roƙon Allah, Allah ya dube mu. Sannan sirri na ƙarshe wanda muka karanta a cikin littafin malamanmu suke faɗa, akwai salati mai sunanta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Malamai sun ce idan mutum yana karanta wannan salatin duk ranar Juma'a 500, zaka karanta wannan 500. To a juma'ar da ka karanta na farko, idan Allah ya maka arziki zaka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suka ce idan baka gansa a wannan juma'a farkon baka ƙara yi wata juma'a kai 500, in Allah yadda zaka ga manzon Allah. In baka gani a na uku ba, suka ce in kana yi ba za ka yi juma'a biyar ba sai ka ga Annabi Muhammad Sai ka gan shi.
sallallahu alaihi wasallam.
Wannan mujarrabun, ka gwada bila shakkin, amma da sharadi kamar yadda shi Muhammadu Nasir ya faɗa. Na farko, lokacin da zaka ga ko shugaban ƙasa zaka je ka gani, da zaka kintsa kanka, ka sa kaya masu kyau, ka sa suturu masu kyau. Shugaban ƙasar nan da zai zo zai shigo falonka, ka gyara falonka, ka sa turare, ka ci halal. To bi iznillahi tabaraka wa ta'ala zaka ga manzon Allah. Allah ya mana wannan arzikin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kaseera. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
A kuma a taƙaice ya ƙara narkar da mu baki ɗaya, ya kuma satar da ni wani abu. Dama akwai abin da ni ma na rage ban faɗa ba, na shirin sai kowa ya daina ɗauka tukun zan faɗa. Maulan mu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda ya faɗa, a sirrin ganin manzan Allah abubuwa ne da yawa, kuma wannan wanda ya faɗa mujarrabi ne tabbas. Tijjanawa da yawa ana yawan yin shi, amma kuma akwai kuma wanda shi ma an ce an ɗauko shi ne daga Maulan mu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. To amma ka san a wajen wancan wa'azi ne wanda zai tafi ko ina. To wannan kuma tun da dama dama sai na bari in ko ma da mu tafi wanda suka rage a faɗa wa mutane. Jawharatul Kamali shi ma yana daga ciki. Maulan mu Shehu Tijjani ce in mutum yana yi, za ka kwanta bacci, ka yi alula, ka yi wanka, ka fesa turare, ka karanta kafa bakwai, daga nan sai ka yi bacci. To insha Allah mutum zai ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kafa bakwai. Ga wancan kuma Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. To duka wannan yan uwa mu ta jarrabawa, tunda mu dai muna son Annabi kuma muna son mu ga Annabi. To Allah ka nuna mana Annabi. Su kuma ya Allah, Allah ka nuna musu Ibn Taymiyyah, Allah ka nuna musu Ibn Taymiyyah. Allah ka nuna mana Annabi. Allah ka nuna mana Annabi.
Amin ya rabbi.
Allah ka nuna musu Ibn Abdul Wahhab. Nuna musu Ibn Abdul Wahhab. Allah ka nuna mana Annabi. Kun san addu'ar da muke, Allah ka kai mu yadda shi Tijjani yake.
Wani ya zo yana ta kafirta mun baban shi ya mutu na la ilaha, ya ce mun wai wallahi baban shi zikirin yan bid'a ya mutu da shi. Wallahi wannan ba labari ba ne. Shikenan da ya dinga magana magana, na ce kai malam, ni magana nan dan tafi. Allah ya sa in yi mutuwar Shehu Tijjani. Sai ya ce eh eh, na ce amin, Allah ya sa in yi mutuwar Shehu Tijjani. Allah ya sa in mutu in je yadda Shehu Ibrahim yake. Na ce amin. Na ɗan uwan da suke tare da duka su ce amin. Na ce kai kuma Allah ya sa kai mutuwar Sama'ila Idris. Ya kake ɗan da shi? Ni kawai dai ɗan sunna ne. Shi ya yi irin mutuwar shi, amma ko ka daina mun irin wannan addu'a. To ka gani? To Allah ya kana mana annabi. Kun san shi Abu da ma ya faɗa ranar in kaga yaro na yawan mafarki na razana kar kar. Ka daina kai shi wajen ustazai suna tufa mai yawo. Shi su yake ƙara gani yake ƙara halaka. Mutum ne an sa mai bindiga ya suma, ka sake ɗauko shi kuma da ka magani da bakin bindiga sai ya mutu. To yara da yawa ya sa ga yaro ya tashi gilgil, shi ma kawai ya tashi gilgil. Wallahi haka ne. Ustazan nan sufan annabi da ya ga wani sai da ya ce kai fita a masallacin nan kamar shedan. Haka annabi ga mai Muwatta Maliki ya bar gemu bubu, ka ci abinci sai an katse shinkafa a wajen. Kaga wannan kuskure ne. Ga irin gemun iyayenmu da kuma malamanmu, Allah ya saka musu alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika wa
Eh, alhamdulillah.